Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. A yau insha Allah zan fara jaridar Info Santé, inda nata shafin ta rawaito taron koli na biyu na hukumar kiwon lafiya ta WHO kan magungunan gargajiya. Tawagar Kamaru ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiyar jama'a Dr. Manaouda Malachie za ta raba abubuwan da suka shafi ƙasa da kuma koyi game da mafi kyawun ayyuka na ƙasa da ƙasa a cikin tsari, bincike, samarwa da kuma amfani da samfuran magungunan gargajiya cikin aminci yayin wannan taron wanda zai gudana a India daga ranar 17 zuwa 19 ga watan Disambar wannan shekara ta 2025. Sai kuma jaridar Cameroon Tribune a nata shafin ta rawaito cewa ayyukan shugaban ƙasa, an fitar da dokoki bakwai, majalisar dokoki ta ƙasa da majalisar dattijai ne suka amince da ita a lokacin zaman majalisar da ya gabata. Waɗannan rubuce-rubuce da suka hada da dokar kuɗi ta 2026 yanzu sun zama dokoki biyu bayan ƙaddamar da su jiya da shugaban Jamhuriyar Kamaru Paul Biya ya yi. Jaridar Grand Angle ita nata shafin ta rawaito ƙasar Kamaru ta rattaba hannu kan yarjejeniyar aikin sarrafa shara da Ghana. Karamin ministan kula da dukiya da filaye Dr. Henry Elebe Ayisi ya karɓi bakoncin tawagar Ghana ƙarƙashin jagoranci Dr. Alexander Kumbi Larbi, shugaban ƙungiyar Jospong, domin tattaunawa kan tattalin arziki, musamman a fannin sarrafa shara. Wannan babban taro da aka gudanar jiya a hawa na uku na ma'aikatarsa da nufin inganta zuba jari daga ƙasashen waje, musamman a fannin tattalin arziki. Yarjejeniyar ta tabbatar cewa hakika birnin Duwala zai karɓi bakoncin sabuwar cibiyar sarrafa shara. Jaridar Le Financier d'Afrique ita nata shafin ta rawaito cewa nasarar tattalin arziki da zamantakewar Kamaru a cikin shekarar 2025, a cewar rahoton da Prime Minister, shugaban gwamnati, ya gabatar ga majalisar. An gina sabbin tituna a kilomita 383, an gina sabbin gidaje 240 a Duwala da Yawunde, da kuma mutane 52,421 waɗanda suka kammala karatun digiri a cikin kasuwar aiki a wannan shekarar. Jaridar Expression Economic ita nata shafin ita ta rawaito cewa dawowar gwamnatin Kamaru ba tare da kakkautawa ba cikin tattalin arziki a cikin shekarar da ta gabata, gwamnatin ta yi fice musamman wajen sayan wasu dabaru kamar su banki, makamashi da auduga. Gwamnati ta ɗauki mataki cikin gaggawa don kare muradun Caisse de Dépôt et Consignation, wata cibiyar hadadar kuɗi ta Faransa. Jaridar Actu Cameroon ita nata shafin ta rawaito mutum ɗaya ya rasa ransa sakamakon harin Boko Haram arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Mummunan harin dai ya faru ne cikin dare daga ranar Litinin zuwa Talata, inda aka auna gidaje da dama. Harin ya kashe farar hula guda tare da kona gidaje da yawa. A cewar majiyoyin yankin, mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram ne suka kai harin. Jaridar Aminiya ita nata shafin ta rawaito cewa 'yan sanda sun kama mutum uku kan zargin satar yara a Borno. Rundunar ta ce za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a kotu da zarar ta kammala bincike. Jaridar Actu Cameroon ita nata shafin ta rawaito shin an dakatar da Kamaru daga Ƙungiyar Tarayyar Afirka? Sanarwa ce a hukumance daga gwamnatin. A cikin wata sanarwar manema labarai da aka buga a ranar 17 ga watan Disamba 2025, ma'aikatar harkokin waje na fatan tabbatar da ra'ayin jama'a na ƙasa da na duniya cewa Jamhuriyar Kamaru ba ta da wani takunkumi a cikin Tarayyar Afirka. Wannan ƙarin haske ya biyo bayan wasu rahotanni da aka yada a cikin 'yan sa'o'i na baya-bayan nan cewa ƙasar Kamaru na fuskantar takunkumi a cikin Ƙungiyar Tarayyar Afirka da suka hada da dakatar da 'yancin kada kuri'a da kuma 'yancin yin magana saboda jinkirin biyan kuɗaɗen da take baiwa wannan ƙungiya. Jaridar DW Hausa ita nata shafin ta rawaito Amurka ta haramta ba da biza ga Nijar da wasu ƙasashe. Amurka ta sanar da faɗaɗa haramcin ba da takardun izinin shiga ƙasar zuwa ƙasashe 39, ciki har da yankin Falastinu da Siriya da kuma wasu ƙasashen Afirka. Jaridar RFI Hausa ita nata shafin ta rubuta cewa 'yan gudun hijira akalla 85,000 sun tsere zuwa Burundi daga gabashin Congo. 'Yan gudun hijirar akalla 85,000 ne suka tsallaka zuwa Burundi bayan da 'yan tawayen M23 suka ci gaba da kutsawa cikin garuruwan gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a wannan Talata, inda suke gargaɗi akan matsalar da cunkoson jama'a za ta haifar a nan gaba. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ita ta nakalto RSF na rushe hujjoji kan ta'asar da ta faru a Sudan. Ƙungiyar 'yan tawaye ta RSF ta Sudan ta gudanar da kashe-kashe da yawa Da kuma zubar da gawarwaki bakwai a birnin Alfashar, kamar yadda wani sabon rahoto ya gano. Sai kuma jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito gwamnatin Najeriya ta nemi afuwar Burkina Faso saboda keta sararin samaniyar ta. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya karɓi bakoncin ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar a ranar Laraba 17 ga watan Disamba 2025 a fadarsa da ke birnin Ouagadougou, inda suka tattauna kan jirgin sama da sojojin Najeriya da suke tsare a ƙasar. Jaridar Mali Point a nata shafin ita ta rawaito AES za ta yi bankwana da kuɗin franc CFA. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES na shirin karya haramtacciyar ƙasar Faransa bayan mulkin mallaka ta hanyar yin watsi da kuɗin franc CFA. Yayin da shekarar 2025 ke gabatowa, yayin da shekarar 2025 ke gabatowa, Afirka ta Yamma za ta samu 'yancin kai na biyu. Wannan sauyi ya dogara ne kan ikon jihohin da abin ya shafa don gina cibiyoyi masu inganci masu iya ƙarfafa ƙwarin gwiwa tsakanin al'umma da abokan hulɗarsu. Ƙawancen ƙasashen Sahel, wanda ke samun ƙarfafawa da ikon haƙar ma'adinai, tana dab da kawo ƙarshen kuɗin franc CFA. Za mu karkare ne jaridar Bamako a nata shafin ta rubuta cewa yunkurin lalata cibiyoyi, an buɗe binciken shari'a wanda ya haɗa Laftanar Kanar Yan Christian Bernard Vezilier. Babban mai shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara na Bamako ya sanar da ra'ayin jama'a na ƙasa da ƙasa kan cewa an kawo hujjojin da suka danganci ɗabi'un da ba saba ba na Laftanar Kanar Yan Christian Bernard Vezilier, ɗan ƙasar Faransa, wanda ke da alaƙa da ayyukan da ke da nufin kawo cikas ga tsaron ƙasa da kwanciyar hankalin hukumomin Jamhuriyar Mali, ikon mallakar ƙasa da kuma shuka ta'addanci. To madalla, masu kallo da sauraron mu, muna yi muku fata alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya daidai wannan lokaci. Kamar har kullum muna tare da Alhaji Yayi Barista, wanda tare da shi za mu tafiyar da wannan shiri. Kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda muka saba ko da yaushe, injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lamba akwatin talabijin ɗinku, lamba ce ta WhatsApp. Ta wannan lamba za ku iya tofa albarkacin baki game da abin da za mu zanta a kai tare da Alhaji Yaya Barista. Barka da warhaka.
Adalla Abdulaziz, masu kallo da sauraro a duk inda suke muna gaishe su.
Insha Allah yau zan fara jaridar Info Sante. A nata shafin ta ce taron koli na biyu na Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya WHO kan magungunan gargajiya. Tawagar Kamaru ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiyar jama'a Dr. Manaouda Malachie za ta raba abubuwan da suka shafi ƙasa da kuma koyi game da mafi kyawun ayyuka na ƙasa da ƙasa a cikin tsari, bincike, samarwa da kuma amfani da samfuran magungunan gargajiya cikin aminci. Yayin wannan taron wanda zai gudana a India daga ranar 17 zuwa 19 ga watan Disambar wannan shekara ta 2025. Alhaji Barista, idan ka duba magungunan gargajiya musamman a ƙasashe na nahiyar Afirka, a kodayaushe wasu suna bayyana cewa wato akwai tasiri matuka. Idan ka duba Manaouda Malachie ta wannan ɓangare, muna gani yadda wato ainihin yake ƙara nuna amfanin magungunan gargajiya. Kuma wannan taro ne kusan taro ne karo na biyu, kuma ƙarƙashin Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ce, WHO, wanda zai gudana a ƙasar India. Za a iya kaddara cewa kamar yadda ake wato sanarwa, gobe dai wannan taro zai ainihin zai kare, zai kammala. In ka duba ɓangaren gargajiya, magungunan gargajiya, Alhaji Barista, wasu ana bayyana cewa magungunan gargajiya musamman ƙasashen nahiyar Afirka akwai tasiri matuka, musamman idan ka duba kabilar Hausa ko Fulani, mafi yawanci ana amfani da magungunan gargajiya, musamman ma fiye da ma magungunan da wato ainihin na zamani ne wanda ake sayarwa su kemis kemis da sauransu. Yayi ganin tasirin musamman nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Alhaji Barista, ba san wato taka manufa ba akan wannan al'amari ko in ce akan wannan taro da ake a India domin ƙara inganta magungunan gargajiya a ƙasashen nahiyar Afirka.
To, da farko dai a duk ɗan Afirka mai hankali ba zai yi wasa da damar da Allah ya bashi ba, duba ganin cewar abun da muka gada kenan. Kuma a duk ɗan Afirka mai hankali da ya san me yake yi, Ya san cewar itatuwan da Allah ya azurta mu da su a ƙasashen Turai babu wannan itatuwan ɗin.
Haka ne.
Haka zalika itatuwan da Allah ya bamu a dazukanmu da gonakinmu su ne Chinawa ko Turawan nan suke zuwa suna ɗiba, suna zuwa su sarrafa shi ya zamanto cewar ƙwaya ko magani na ruwa ko na ƙwaya, ya kasance cewar su sarrafa shi da sunan maganin kaza, sai su ƙara dawo mana da shi a Afirka, mu kuma muna saidawa kuma muna saya ainihin wato a asibitocinmu da sauransu. Alhali kuma da itatuwanmu ne wato suke zuwa suna ɗauka suna amfani da shi. Abu na farko a gaskiya, minista ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Kamar yadda na faɗa jiya, yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da yake na wajen inganta harkar lafiya ainihin wato a ɓangarori daban-daban a ƙasar nan. Lokacin COVID-19 kowa ya san abubuwan da ko kuma irin ƙoƙari da likitocin gargajiya suka yi ainihin wato a ƙasar nan zamanin COVID-19, kama daga ƙasar Madagascar da dai sauransu dai har da Najeriya da sauransu. Za ka ga wato irin ƙoƙarin da suka yi na ɓangaren inganta magungunan gargajiya. To a wannan lokacin masu harkar magungunan gargajiya a ƙasar nan suka samu ƙarfi, suka samu shiga ƙwarai da gaske a ainihin wato har zuwa majalisar dokoki a ƙasar Kamaru. Mafi akasari idan ka duba ka ga mutanenmu musamman a yawanci a arewacin ƙasashenmu, za ga mafi akasari wannan ƙabilu za ka ga suna dogara ne akan magungunan gargajiya. Yau idan ka je arewacin ƙasar nan za ka samu akwai irin ƙabilu mutane wanda suke akan dutsen nan, wanda suke sakowa daga ko kuma wanda zaman su ma akan duwatsu suke. To za ka ga gaskiya sun shahara sosai, kuma sun shahara, sun yi suna sosai akan sha'anin magungunan gargajiya, itatuwa da ganyayyaki da ciyayoyi da sauransu dai. Za ka ga ainihin wato mafi akasari sun ƙware ta wannan ɓangaren ɗin. To kaga minista ya saka mana maganin gargajiya a layi ko kuma a WHO, wanda hukumar lafiya ce ta duniya wanda take kula da wannan ɓangaren ɗin. To kaga yana da kyau ya kasance cewar a bada ƙarfi sosai, domin a yau misali za ka ga magungunan gargajiya ko itatuwan mun nan da muke amfani da su na yau da gobe, to a gaskiya idan ka san yadda za ka yi amfani da su kai karan kanka, in kana da matsala ka je ka yanki ganye kaza ko ka ɗebi abu kaza ka yi amfani da shi, to za ka ga ka samu sauƙi ko kuma ka warke akan abun da yake damunka. Musamman wanda suka tashi a ƙauyuka misali, sun san yawanci irin wa'annan itatuwan. Kamar mu da muka tashi a ƙauyuka, mun tashi mun samu kakanninmu suna ko ba su da lafiya, za ka ga ba za su je su ɗebo ainihin, ba za su je asibiti ba ko kuma wai wani kemis ko waye waye. Suna da ganyayyakin da mu muka sani, za ka ga sun ɗebo sun yi amfani da shi, sun sha kuma ko sun yi wanka ko kuma sun yi surace da shi ko kaza ko kaza, za ka ga wannan abun kuma ya rabu da su. To kaga wannan abu ne wanda yake a duk duniya za ka ga abubuwa ne masu kyau. Kuma masu harkar maganin gargajiya yanzu ma sun waye, ba kaman da ba. Maganin gargajiya a rinka wato gwada shi kaman gari, kaman garin tuwo, kaman shinkafa, a rinka gwada shi a kwano. Yanzu likitocin sun gane, yanzu an mai da shi medical Islamic, wato maganin musulunci, wato na likitocin gargajiya, medical Islamic, zaka ga medicine Islamic, zaka ga wato sun yi ainihin wato zamanantar da shi a cikin kwalaye da kwalabe da wato komai dai zaka gani a tsare, da kuma abubuwan da yake magani da yanda zaka sha da adadinsa da kaza da kaza da kaza, da kuma foton irin ciwon da yake maganinsa da sauransu. To kaga wannan ci gaba ne, kamar sun zamanantar da shi, su ma sun mai da shi kamar na baturen din. Koma bayan da za a je, domin a da, kai har zuwa yanzu ma akwai, musamman arewacin ƙasar nan, ni na san kasuwannin da na taɓa zuwa na ga wato maganin gargajiyan gwada shi suke a kwano kwano da su ma su saiwa, su ganye. Ko a yanzu akwai kasuwannin da zaka je a can ka samu irin wannan ɗin. To za a ga a irin wannan ɗin kuma su namun ɗin wanda suka Suke zamanantar da shi, za su je su sayo a wajen wa'annan, su nemo a wajen wa'annan, su ma kuma su zo su zamanantar da shi, su sarrafa shi ya zama capsule ko ya zama ƙwaya ko ya zama wani ruwa na siro ko da sauransu dai. To kaga wannan ci gaba ne. Ya kamata a ce idan ya dawo ya yi ƙoƙari ya yi taro da duk masu harkar maganin gargajiya a ƙasar nan.
Wanda ma ba karo na farko ba ne.
Kuma Yana yi kuma ana ci gaba da yi.
Yana yi Ana ganin tasiri.
To amma ya kamata a ce kuma wani taron a kwashi wa'ansu daga cikinsu, ainihin wato a tafi da su Indiyan ɗin, duk da na san ya tafi da wasu, amma ya ƙara ɗaukan wasu a tafi da su a je su ƙara samun horo. Kuma ya kamata ya kasance a kawo na can, domin Indiya gaskiya sun shahara kuma sun ƙware a wajen irin wannan magungunan ɗin. Kuma ya kamata a ɗauko wa'ansu, misali haɗa seminar, wato a haɗa taro na sati guda a ƙasar nan ko a Yawunde, a ce duk wani mai maganin gargajiya ya zo ya yi horo, ya zo a horar da shi na sati guda. To kaga wannan duka ci gaba ne a ƙasar mu. Kuma bayan da ana cewa suna ba da magani ba ka'ida, yana kashe hanta, yana kashe huhu, yana kashe zuciya, yana kaza, yana kaza. To kaga duk rashin ɗaukan ka'ida ne da sauransu. To kaga in abu in aka yi mai tsari to
Batun horo a nan nahiyar Afirka ba za a sa nan ƙasar Kamaru babu waɗanda za su iya horaswa, domin akwai su ma jigajigai ko waɗanda su suka san aikin magunan gargajiya, waɗanda suka iya sarrafa.
Ka san idan aka ce maka India, India ta fi mu ci gaba a ta wannan ɓangaren din. Me yasa su minista da sauransu suka je taron can ɗin?
A India za ta fi mu ci gaba dole ne, wannan kan ba abin mamaki ba.
Wato ma'ana a kawo wasu daga cikin Indiyawa a zo a yi course, ka gane ba?
Yawwa, cikin gida ma Akwai ƙwararru.
Na san akwai ƙwararru, ban ce ba. Wato a kawo su daga ƙasar Indiya ne, ka gane ba?
Nan.
Su zo nan ƙasan ɗin su yi ma, wato su yi ma wasu, su yi training, ka gane ba? Su yi ma wasu likitocin namun training, wato su horar da su, ka gane ba? Su ƙara samun ƙwarewa. Duk ƙwarewansu wasu ne za ka ga ƙwarewansu akwai naƙasu a cikin ƙwarewansu ne, su ƙara samun wayewa da ƙwarewa da kuma sanin dabarun aiki da sauransu. Duk iliminka ba za ka ƙi ƙare ba, kuma akwai wanda ya fi ka, akwai wanda yake gaba da kai. To ka gani abu ne wanda ya kamata a yi tsarin sa mai kyau. Akwai ganyayyakin da Allah azurta mu da su wanda ke kullum muna amfani da su, amma ba mu san amfanin su a jikinmu ba. Shi yasa za ka ga duk wani wanda yake yawan amfani daga wasu ganyayyakin mu ko a abincinsa, za ka ga bai cika rashin lafiya ba, bai cika ƙananan cututtuka nan ba. Za ka gan shi kullum lafiyan shi kalau, saboda me? Shi yana shan magani, yana cin magani a matsayin abinci ne, alhali ko bai san shi magani ne ma yake ci ba, bai sani ba. Shine ai.
To, za mu ci gaba da jarida Actu Cameroon. Ita ta ce mutum ɗaya ya rasa ransa sakamakon harin Boko Haram a arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Mummunan harin dai ya faru ne cikin dare daga ranar Litinin zuwa Talata, inda aka auna gidaje da dama. Harin ya kashe farar hula guda tare da ƙona gidaje da yawa. A cewar majiyoyin yankin, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai wa hari. Alhaji Barista, wannan al'amari na Boko Haram, idan ka duba kusan wannan yanki ne wanda ya saba dama fuskanta wannan ƙalubale, yankin wato ainihin arewa mai nisa na nan ƙasar Kamaru, Kolofata. Idan muka duba, yanki ne dama shekaru aru aru yana fuskanta wannan ƙalubale. To, kafin wannan ma ya faru, labaru na nuni da cewa akwai wasu waɗanda an sace musu wato dukiyoyi, musamman dabbobi da sauransu, wanda ila yau an kasa gano su. Ta wannan ɓangare za mu ya mu ce kusan wato hukumomi na arewa mai nisa na ƙasar Kamaru suna iya ƙoƙarin su, musamman Midjiyawa Bakari, wanda shi ana ganin dan kamulu da yinsa. To amma idan aka gani, aka duba, aka wato yi nazari, ana gane cewa har ila yau ƙungiyar Boko Haram tamkar tana ci gaba da wato cin karenta ne babu babbaka a arewa mai nisa, wanda har ila yau an kasa wato kawo ƙarshen wannan al'amari. Yau idan an ji, gobe kuma za a sake ji. Ko da za a ɗauki mataki, ba ɗaukan mataki wanda yake wato yin tasiri domin ainihin daƙile waɗannan rikice-rikice da sauransu. Ya kake ganin wannan al'amari ya ba? Ya kake gani wannan wato ci gaba da kai hare-haren da ake, musamman arewa mai nisa na nan ƙasar Kamaru, wanda bayan Najeriya yawanci ake ji ƙasashe makota?
Da farko dai garin Kolofata gari ne wanda yake garin Ahmadu Ali, Allah ji rai, da kuma gari ne wanda yake bayi da nisa da garin Mura, kuma bayi da nisa da garin Banki ɓangaren Najeriya, bayi da nisa ma dai in ce maka gaba ɗaya da birnin Marwan gaba ɗaya, garin Kolofata. Kuma gari ne wanda yake akan boda, wanda yake kuma a sani na matasa da dama 'yan garin Kolofata sun shiga harkan Boko Haram. Matasa da dama makwabtansu Banki, Mura, Meme, Waza da Banga, Dubule, Maltam, da yawa Fotokol sun shiga sha'anin Boko Haram.
'Yan asalin
Eh, 'yan asal 'yan wannan garurukan din ba, da yawa sun shiga sha'anin Boko Haram. Haka zalika 'yan garin Amchide da kuma Kala Balge, da yawa sun shiga sha'anin Boko Haram, wannan matasa wannan wajen. Saboda haka akwai jan aiki a wajen gwamnatin Kamaru wajen gyara halaye da inganta rayuwar mutanen wannan yankin din. Duba ganin cewar irin bakin talauci da wahala da suke fuskanta, kusan cewar gwamnati kusan ta mai da su saniyan ware, kusan ta manta da yankin ma gaba ɗaya, domin babu wani projet, babu wani abin da yake tafiya wannan ɓangaren din, babu shi. Idan muna magana mun san me muke faɗa, domin mun san yankin din.
Haka ne.
Ba wanda zai zo ya ce mana abu kaza ina tafiya, domin mun san wannan yankin din, mun san me yake faruwa. Da wannan dama zan yi amfani da wannan dama miƙa ta'aziyya ga Alhaji Ahmed Koka, wani babban mutum sananne a garin Kusuri, wanda 'yan ta'adda suka kashe shekaran jiya a garin Kusuri. Kaga irin wannan abubuwan din sun fara shigowa ta wannan ɓangaren din. Yanzu a garin Kusuri sun fara yin ɗauki ɗaiɗai, wanda idan suna da rankil da kai, ko kuma sun san kana ƙoƙarin yaƙansu, ko kuma kana ƙoƙarin wato haɗa hannu da gwamnati da sauransu, to za ka ga sun yi wannan. Domin shi mutum ne wanda yake kowa ya san shi, Alhaji Ahmed Koka a Kusuri, wanda yake yanda yake ƙoƙari ta wato haɗa kan al'umma, wanda yake shi Arab Shuwa ne, amma yana ƙoƙarin haɗa kan ƙabilu na garin Kusuri da wanzar da zaman lafiya da sauransu. Kaga ya aka samu wasu mutane suka zo suka yaudare shi da sunan wani abu daban, suka ja shi har suka kai shi wata anguwa can wanda ake kiranta da Nasarawa ko garin ƙarya, can kusa da makabartansu. Haka suka ja shi a can, suka kakkafa mashi wuka daga baya har ta fito ta gaba, suka sassare mai kai da hannayensa da dai sauransu dai. Ya kasance cewar tun shekaran jiyan din bai koma gida ba, ana ta jira har gari ya waye, ana ta cewa ina Alhaji ya kwana. Sai wa'anda mutanen da suke tafiya wani gari Farsha, suke tsallakawa N'Djamena ta kogi, suna wucewa suka ga gawa a jikin bakin hanya. Suka je suka gaya mai anguwan garin Bulama Zakariya, sarkin mai anguwan Bulama Zakariya, wanda yake babban amininsa ne kuma abokinsa ne. Wallahi da ya je kan gawansa, shi kansa faɗuwa ya suma. Shi Bulama Zakariya, wanda yake anguwan Hausawa ne, wanda yake a matsayinsa shi ma Bahaushe ne, to wannan Arab Shuwa ne kuma babban amininsa ne, faɗuwa ya suma da suka ga irin kisan gillan da aka yi mashi Alhaji Ahmed Koka. Kaga irin wannan abubuwan ne, wato a wannan yankin din sun fara shigowa. Boko Haram lokacin da suka yi kamari, Boko Haram sun ɗan yi ɗauki daidai na harbin mutane a Kusuri, amma Boko Haram ba su yi nasara wajen tarwatsa garin Kusuri ba. To kaga yanzu meye sai ya kasance cewar sun datse hanya. Yanzu haka motoci ba sa tafiya Kusuri, kamiyon daga nan Douala, daga ina, duk ɗan kaya na Kusuri sai dai su zagaya ta Chadi, ba za su bi wannan hanyar ba, kilomita 260. Kaga wannan ƙalubale ne a gwamnati, kuma an karya ma gwamnati wa fannin kuɗaɗen shiga. Ina tabbatar maka ƙasan nan gaba ɗaya babu inda yake shigan ma da gwamnati kuɗi ka bayan Duwala, bayan birnin Duwala. Ka gaya ma kowa, bayan birnin Duwala sai hanyar Kusuri. Bayan birnin Duwala, ina ƙara maimaitawa, bayan Duwala sai hanyar Kusuri. Kaf ƙasar nan ba inda yake shigan ma da ƙasar nan kuɗi sai nan. To fiye da Duwala sai Kusuri. To sai ya kasance cewar yau duk da mai girma gwamna Midjiyawa Bakari yana iya bakin ƙoƙarinsa, to amma kaga wannan abu ne wanda yake a gaskiya ya kamata su ƙara ƙaimi, domin kisan mummuke da ake da sari kanoke da ɗauki ɗaiɗai da 'yan ta'adda suke ma mutane a wancan yankin, to zai ƙara taɓarɓarewa, zai ƙara kawo taɓarɓarewar zaman lafiya a yankin ɗin. Ka gani ba? To yanzu kuma kullum fa ina faɗa, ya kamata tsakanin Najeriya da Kamaru su ƙara ƙarfafa wannan ɗinsu, bayanan sirri da ɓangaren tsaro. Bayan da za a ce ku kuna aikin ku, wa'ancan suna aikin su. 'Yan ta'adda, idan sojan Najeriya suka koro 'yan ta'adda, Kamaru za su shigo su yi zaman su. Idan na Kamaru suka kori na Najeriya, suka kore su daga nan, Najeriya za su shiga su yi zaman su. To kaga yana da kyau ya kasance dole su a rinka yin aiki tare, a rinka yin aiki tare. Kuma ya zama dole Kamaru ta ƙara ƙarfafa me ake kira huɗan danƙon zumuncinta da ƙasan Chadi. Ƙasan Chadi, ka gaya ma kowa, ta taimaka ma Kamaru fiye da yadda ake tsammani.
Dama akwai yarjejeniyar tsaro Tsakanin su ai.
Akwai, amma ka san wannan yarjejeniyar tsaron da suke, ko ka san har yanzu akwai mai ake kira wato saɓani ko kuma wato rashin jituwa tsakanin jami'an tsaron mu da jami'an tsaron Chadi? Domin kaga har zuwa gobe jami'an tsaron mu yawanci suna kiran jami'an tsaron Chadi a matsayin mahaukata, a matsayin mahaukata wanda suna aiki ba lissafi. Kuma su wannan 'yan ta'addan Boko Haram din, sai irin sojojin Chadi din mahaukatan irin sun din suke maganin su ai. Sai irin sun ɗin ne suke maganin su, domin duk mutumin Kusuri ya sani, duk mutumin Chadi ya sani, ya san lokacin da sojojin Chadi suka shigo zamanin Idris Deby, suka yi ta shigowa da tankokin yaƙi da roke-roke da makamansu, suka biyo ta Kusuri suka tafi. Boko Haram suka kama Protocol, suka kama Gamborun Ngala, suka kama Dikwa, suka kama garuruka daban-daban. Kowa ya sani, suka zo suka karɓo Gamborun Ngala, suka karɓo Protocol, suka karɓo Dikwa, suka karɓo har Maiduguri da suka shiga. Kowa ya sani. A ba sojojinmu na Kamar suke cewa su raka wa'annan mahaukatan, suke cewa ga wa'annan mahaukatan, to menene? Amma mahaukatan sun yi masu rana, sun yi mana rana, sun yi mana amfani, domin su ba sa jira wai sai an ba su dama ga Boko Haram, ba sa jira, ba sa jira. Kuma su da Boko Haram suna kabbara, suna kabbara, gaba da gaba suke yi da su. Ka gani ba? Shi yasa ake cewa wai su ba su da ilimin yaƙi, ba su da kaza kaza. A rashin hankalin nasu da ake ganin suna da shi, a haka suka yi maganin Boko Haram a yankin ne.
Har ila yau dubun dubatan mutane, Alhaji Yayi Barista, sanin kanka ne suna na ajiye har ila yau sansanin Minawao. Ana ƙoƙarin rufe wannan sansani in ka duba ba tare da an ɗauki kuma matakin daƙile rikici na wannan Boko
Dole ne su kasance a sansanin Minawao saboda rashin zaman lafiya yankin din. Abdulaziz, kowa ya san wannan yankin din har yanzu ba a samu zaman lafiya ba. Kuma kowa ya san ni kullum ina maganan cewar gwamna Midjiyawa Bakari da Baba Gana Umara Zulum ya kamata a ce su yi zama su biyu, ya kamata a ce su yi dogon nazari yadda za su samu zaman lafiya da makwabtan ƙasashen su. Kuma har zuwa gobe ni ina faɗa kullum ya kamata su haɗa kai su je su gana da shugaban Chadi. Su je su gana da shugaban Chadi Mama Idris Deby Itno, su san su ƙara ƙarfafa, domin kullum magana ake yi amma babu shi a aikace. Su ƙara ƙarfafa danƙon zumuncin su yadda za su rinƙa yin aiki tare. Ka gani ba? Kowa ya san aikin da sojojin Chadi suke yi a tafkin Chadi. Aikin da sojojin Chadi suke a yankin tafkin Chadi, namu na Kamarun da na Najeriya gaba ɗaya ba sa yi. Ba sa yin abun da sojojin Chadi suke yi, domin kowa ya san irin farmakin wato farautan Boko Haram da suke a wannan yankin ne. Kowa ya san me yake faruwa, ka gani ba? To kaga irin wannan abun, a gaskiya ni ina ganin Boko Haram nan ya kamata a ce jami'an tsaronmu ƙasashe uku nan har da Nijar kar su tsaya suna gaba da wannan ɗinsu a gwamnatance. Ya kamata a ce su haɗa kai yadda za su haɗa ƙarfi da gwiwa, duk da Miss Control Boko Haram ta mutu.
Su dai farfado da ƙungiyar.
Eh, su farfado da ita. Ka gani ai Ko ka san lokacin da sojojin Chadi suka shigo ta Kusuri suka tafi har Dikwa, ai ba Miss Control Boko Haram bane wannan, sojojin Chadi ne zallan su.
Za ta yi aiki kuwa? Tsawon shekara da shekaru. Masu zaman
Zallan su zamanin Idris Deby da ya zo ya rako su hafon Ingeli, wannan kowa ya sani. Ya ce Boko Haram idan suna cin menene, idan suna cin ƙasa, to mu wuta muke ci, ba ruwanku da matan mutane, ba ruwanku da kayan mutane. Boko Haram kuma in kun gansu sai ko ku kashe su ko su kashe ku, ba gudu ba ja da baya. Ai hakan suka yi.
Kare jini biri To, madalla.
hakan kuma suka yi amfani da shi kuma suka fatattaki Boko Haram a wannan yanki, ka gani.
Insha Allah za mu ci gaba da jaridar Aminiya. Ta shafin ta ce 'yan sanda sun kama mutum uku kan zargin satar yara a Borno. Rundunar ta ce za ta dai gurfanar da bincike waɗanda kan waɗanda dai ake zargin, kuma za a gurfanar da su a kotu da zarar dai an kammala bincike. A jihar Barista, waɗannan matasa ne kuma yawanci shi ke ta da daɗa da hankula su yawanci ake wato samu a cikin ta'addanci, ko in ce riƙe da bindigogi, aikata abubuwan da ba shi kenan ba. Wasu za a aikata satar mutane kuma za a tambayi kuɗaɗen fansa. Waɗannan akalla su uku, labaru na nuni da cewa masu shekaru 18 ne, akalla su biyu da mai shekara 19. Har ya Barista, tafiyan da ake a yanzu musamman a nahiyar Afirka sha'anin ta'addanci, ya kake ganin, mecece manufarka ɓangaren matasa? Domin yawancin ka duba yawanci su ne ainihin ake gani suke ciki a cikin wannan ƙungiya na ta'addanci, babu kakkautawa, babu wato gaba babu baya, kuma suke wato aikata abubuwan da ba shi kenan ba. Idan aka duba aka gani, Alhaji Barista, menene wato ainihin tunaninka akan hakan, yadda ake ci gaba da ganin wato ainihin matasa suke ci gaba da wato yawaita cikin ƙungiyoyin ta'addanci na yau daban na gobe daban?
Harkan sace yara ko mutane domin karɓan kuɗin fansa.
Kuma sanin kanka ne ko a kwanaki Najeriya ma ta ɗauki mataki ko akan cewa duk wanda aka kama da wannan laifi za a yanke mishi hukuncin kisa, kamar Burkina Faso.
Ka san matsalan dai mafi akasari Najeriya akwai doka, akwai hukunci, amma babu aiwatarwa, ba a aiwatar da shi, shine matsalan ɗin. Amma inda za a riƙa aiwatar da hukunci akan masu laifi, da ina tabbatar maka masu laifi da sun ragu. Kuma harkan satan yara ko mutane domin karɓan kuɗin fansa, wannan ya zama ruwan dare gama duniya, musamman arewaci, kai Najeriya ma gaba ɗaya. Domin yankin Neja Delta har yanzu suna yi, 'yan MEND, ko da yake su an yi masu afuwa kuma ana biyan su albashi. Haka zalika kudu, gabas, kudu maso gabashin ƙasar nan, yankin su Anambra State, ɓangaren jihohi biyar na Inyamurai suna yi har gobe. Arewa ta tsakiya, Middle Belt, arewa ta yamma, arewa ta gabas, duka suna ci gaba da yin wannan.
Haka ne.
Abu na farko, mafi akasari in ka je sata yara, misali, in ka ji an ce ma an saci yara, yana ɗayan biyu ko kuma uku. Mafi akasari wasu suna sata ne don a biya su kuɗin fansa, wasu kuma suna garkuwa da su kenan. Kuma in aka ce ma garkuwa, wannan kuɗin fansa ne. In aka ce maka kuma sata, sun saci yara, to mafi akasari za ka ga sun sace su domin su sai da su. Domin kwanakin baya a jihar Kano da Jigawa an kama wasu daga cikin 'yan kudancin Najeriya, musamman kudu maso gabashin Najeriya, ɓangaren jihohin Inyamuran nan, an kama wata mace wanda ainihin wato da laifin satan yara kusan 12 ko 13 ne ina gani, aka kama su a jihar Kano. Haka zalika Jigawa, suna sace wannan yaran suna zuwa su sai da shi su a kudancin Najeriya. Haka a Lagos ma an sha wannan. Haka zalika wa'ansu kuma suna sace yara saboda su yi tsafi da su, su cire wasu sassan jikinsu su yi tsafi saboda matsafa. To yanzu bincike ne zai tabbatar mana wa'annan akan wani gaba, dalili akan wace manufa suka saci wannan yaran. Amma ni abun da zan ce ma gwamnatin Najeriya ko gwamnatocin jihohinmu, ya kamata a ce da 'yan sanda, 'yan sandanmu suna iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan shine za mu jinjina ma musamman irin su rundunar 'yan sandan jihar Kano, su Abdullahi Haruna Kiyawa, wannan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ainihin wato daƙile. Haka zalika jihar Adamawa ma jiya na ga an kama ainihin wato wani matashi wanda shi ma ana zarginsa da sace wani yaro. To kaga ainihin wato ASP Yaya Nguroje, wanda shi ya bayyana wannan labari, kuma sun ce za su gurfanar da su a gaban kotu, da shi da sauran abokansa.
Adamawa?
To kaga irin wannan abubuwan ɗin, kaga 'yan sanda suna iya bakin nasu, idan sun kama su gama bincike, hukunci ba nasu ba ne, suna kaiwa kotu. Mafi akasari a kotunan mu ne al'amarin yake lalacewa. Mafi akasari ya kamata a ce a yi
Bayan hukunci daidai da abin da suka aikata.
A yi me ake kira, wato a yi dokan ta ɓaci fannin shari'ar mu a Najeriya.
A mutunta.
Ba ma mutuntawa ba, a sa dokan ta ɓaci ta fannin shari'un mu a Najeriya. Mafi akasari kotunan mu sun lalace. Mafi akasari muna da alƙalai azzalumai, alƙalan da ba sa hukunci a bisa gaskiya. Muna akasari muna da lauyoyin da ba su da mutunci, lauyoyin da, me ake kira, duk da dokan ƙasa, musamman kuskuriman da aka yi na 1999 nan, ya baka dama in baka da lauya ma dole gwamnati ta baka lauya. Akwai lauyan sayarwa a cikin kotunan mu. Mafi akasari irin wa'annan masu laifin ne, middin in kaga 'yan sanda sun gurfanar da mutum a gaban kotu, sun riga sun gama bincike, za su miƙa ma kotu sakamakon bincikensu. To kuma yanzu zamani ya kawo mu, za a yi ma mutum tambayoyi na bayaninsa, ba duka ba zagi, ga bidiyo ga kome da kome, da bakinsa zai bayyana abun da ya, da bakinsa zai bayyana ga abun da ya, ba duka ba zagi. Me kotu take buƙata? Ana bukatan hujja ne da hujjoji. Me kotu take buƙata? Amma kotu ta yi ta ɗaga shari'a, ta yi ta ɗaga shari'a, ka ga shari'an ɗan ta'adda ko wanda ya kashe wani ko wanda ya saci wani ko wanda ya kaza ko wanda ya kaza, ka ga shari'ansa an ja dogon lokaci, wata da watanni, shekara, wai ana ɗaga shari'a, ana kai shi fursuna. Amma shari'an kwanakin baya na ga an yanke ma wani, wai na manta jihar ɗin, wai ya saci kwanon wake ne ko ya saci kwanon menene, wai yanke mai wai hukuncin wata 7 ne ko 8 wai a gidan yari a fursuna. Kaga irin wa'annan, wai alkali, ni kusan ina cewa wasu alƙalanmu ma ba su san ma me suke yi ba, ba su san ma wace irin shari'a ma ya kamata su yi ma mutane ba. Domin menene? Suna barin abin da suka karanta a doka, suna barin ka'idan alƙalanci, suna yin wani abu daban. Bai kamata ba a ce Wanda ya saci kwanon shinkafa ko kwanon masara, ko wanda ya saci bahun masara, a ce a yi gaggawan yanke mai hukunci, a yi gaggawan tura shi gidan fursuna a gama da shari'ansa. Amma wanda aka kama shi da laifin sace mutum ko kisa, 'yan sanda sun yi iya bakin ƙoƙarin su, sun gama hada me ake kira record da komai da komai da bayanai, sun miƙa ma alkali.
A hali kuma an san halin da ƙasar ke ciki.
Alkali ga bidiyo, ga hujjoji, ga takardu, ga komai da komai, amma alkali ya ta jan shari'a, ya ta jan shari'a. Daga ƙarshe wannan magana sai ta lalace, sai ta shashance. Daga ƙarshe shari'a ba a yin shari'a yadda ya kamata. To yana da kyau gaskiya kamata a ce alƙalanmu su canza tsarin su na shari'a. Kullum ni ina ƙalubalantar su, domin a ƙa'ida yadda muka san maganar wannan ɗin shari'a, gaskiya bai kamata ba a ce mai laifi an tabbatar da laifinsa a ja lokaci a kansa ba. Wannan duk ɓata lokaci ne. Shi yasa kake gani ko a nan Kamaru muna da wannan matsalar.
Ko ina ne
Shi yasa kake gani mafi akasari gidajen fursunan mu a cike yake, a cike yake. Saboda menene? Mafi akasari ko a nan Nobel nan, a wannan prison ɗin, mafi akasari wanda suke ciki masu jiran shari'a ne, masu jiran hukunci ne.
Hukunci.
Wa'anda aka yi ma hukuncin din, aka zartar masu da hukunci adadin ɗaurin shekara kaza ko kaza ko kaza, ba su da yawa. Mafi akasari masu jiran hukunci ne shekara da shekaru. Fursunanmu suna ta cika shekara da shekaru, masu jiran hukunci ne. Shine matsalar ɗin ai, ka gani.
Madalla Alhaji Barista, za mu ci gaba da jaridar DW Hausa. Nata shafin ta ce Amurka ta haramta ba da biza ga Nijar da wasu ƙasashe. Amurka ta sanar da faɗaɗa haramcin ba da takardun izinin shiga ƙasar zuwa ƙasashe 39, ciki har da yankin Falastinu da Siriya da kuma wasu ƙasashen Afirka. To akan wannan batu, Alhaji Barista, idan ka duba wannan za mu ya mu ce kusan shugaba Donald Trump alkawari ne dai ya cika, kuma alkawarin da yake ta shan suka matuƙa, saboda ina ka duba akwai dama ƙasashe da dama, sanin kanka ne, waɗanda ya haramta musu wato shiga cikin ƙasarsa, musamman watan Yuni da ba za mu manta ba na wannan shekarar 2025. Akwai ƙasashe da yawa wanda har da ma ƙasar Chadi, su Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, su Haiti, su Somalia, ƙasashe da suna nan, su Sudan, waɗanda ya haramta musu shiga cikin wannan ƙasar tashi. Dama ainihin alkawari ne ya ɗauka, ya dama bayyana cewa akwai wasu ƙasashen da zai ƙara. To a halin yanzu akwai ƙasashen da sun bi sau, Mali, Niger, Burkina Faso, duk suna cikin wannan tawaga na su shiga cikin wannan ƙasar tashi. Alhaji Barista, mecece manufar shugaba Donald Trump akan wannan matakin da ya ɗauka na ƙara kuma wato ƙara takunkumi ga ƙasashen na Afirka? Amma Chad ita ta ɗauki mataki, ko ka sani ko ma mai Idriss Deby Itno shi dama ya mayar da raddi, ya mayar da martani akan hakan, wanda za mu ya mu ce shine shugaba ma a nahiyar Afirka na farkon da ya fito ya kalubalanci wannan al'amari. Ya ce shi ma tun da haka ne babu wani ɗan ƙasar Amurka da zai shigo cikin ƙasarsa.
To don ta hana su biza shiga, to sai me? Me muke nema a Amerika? Ai mu Afirka mu muka, me ake kira, mu muke, wato ban san ya zan kira shi da Hausa ba.
Muke ba da kanmu bore kyawa.
Mu muke bustuku, wato mu muke banzatar da kanmu, mu muka raina kanmu da kanmu. Ka gane? Mu muka raina kanmu da kanmu. Me muke nema a Amerika? Kwanakin baya ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta Najeriya, ƙungiyar Fulani da aka ce an hana su biza, wai saboda, ni zan kira shi mahauka da rashin hankali, wai suka taru, wai suka je Amerika, suka gana da ministan tsaro da waye waye waye, wai akan cewar duk da wato su suna ƙoƙarin wanke kansu ne saboda zargin da ake musu na harkan ta'addanci da sauransu. Eh, wannan kam za su iya su wanke kansu saboda zargin da ake musu kaza kaza, amma don an hana ka zuwa Amerika sai me? Sai me don an hana ka zuwa Amerika?
In ya zama na harkokinka yawanci can kake samu, Alhaji Barista.
Ka san akwai wani abu ɗaya, Abdulaziz, Afirka abin da Gaddafi yake so ya yi, suka gano shi suka kashe shi.
Ka sani. Haka ne.
Latin Afirka ta zama wato kamar Latin America. America ai ƙasashe ne daban-daban suka haɗu suka zama Latin America. Haka ƙasa 54 da biyar ɗin nan Gaddafi yake so su haɗu su zama ƙasashe masu bai ɗaya.
Haka ne.
Suka gano hakan suka halaka shi. Suna so mu ci gaba da zama a ware su a wargaje kamar gashin mahaukaciya. Ba yanda za a iya kasance cewar muna tare, mun haɗa kai, ana tare a wannan ƙasashen, a ce wata ƙasa daga Turai ta zo ta raina wasu hankali. Shugaban Chadi abun da ya yi daidai. Ya kamata a ce su Niger da sauran wasu ƙasashen, duk da su dama suna takon saƙa da ƙasan Amerika, dama su dama maganar juyin mulkin nan su uku nan dama ba sa shiri. Kaga me yasa shi Mamadi Doumbouya, me yasa shi ba a sa shi a lissafi? Saboda menene? Saboda shi kusan za a ce kusan shi nasu ne.
Nasu ne da Faransa da sauransu. Shi kasan shi kaya shi ba a ma maganarsa, amma manta da shi ma a duniya ma wai juyin mulki yayi.
Shugaban Gini.
Eh, shugaban Gini an manta da shi a duniya ma juyin mulki yayi. Ka gani, shi ba a maganarsa. Ka gani ba? To ka ga yana da shi ya kasance cewar su ma su mai da martani daidai abun da aka yi masu. Ai dokan ƙasashen duniya ta ba kowace ƙasa dama ta yi tsarin ta yadda ta ga dama, yadda ta ga yafi mata. Babu wata ƙasa da za ta zo ta keta haddinta ko ta keta tsarin ta cikin ƙasanta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gani ba? To shugaban Chadi da ya ɗauki matakin martani, ai dama karama laifi daidai, karama daidai abin da aka yi maka. Ba kana ni zuwa ƙasanka ba, gidanka ba, ni ma ba za ka zo gidana ba. Shi kenan, mu zauna haka mu gani, mu da kai, ni da kai, wa ya fi moran wani? Ai su sun fi buƙatar mu.
Haka ne.
Saboda arzikin da muke da shi a ƙasan Chadi, akwai arzikin da suke kwasa wanda duk duniya ko kuma duk Afirka babu shi sai a Chadi, wanda yake kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarfafa tattalin arzikinsu a ƙasansu. Donald Trump da buɗe shi, Donald Trump, ina tabbatar maka in bai yi hankali ba, Amerikawa sai sun kore shi kamin lokacin sa yayi. Ai wannan me ake kira ra'ayin Donald Trump ne, ba ra'ayin Amerikawa ba ne. Ni ba na ganin laifin ita ƙasan Amerika, ba na ganin laifin su Amerikawa.
Dama ai hukuncin shi ne.
Laifin wato ra'ayin shi Donald Trump ne a matsayinsa na shugaba, shine ya ɗauki wannan matakin, ba wai ra'ayin Amerikawa ba ne. Inda zai yi zaɓe, misali zaɓen me ake kira jin ra'ayin jama'a akan irin wannan dokokin da zai ɗauka, ina tabbatar maka ba zai ci ba.
Raba gardama.
Ina tabbatar maka ba zai ci ba. Wannan magajin garin New York din, sabon matashi na musulmi nan da ya zama shugaba, da ya ga cewar yana magana, yana martani, matashi na yana maida mashi martani daidai da abun da yake fala, da ƙarshe ba gayyatan shi yayi a White House ba, gayyatan shi a fadansa kuma ya zo. Kowa Donald Trump gashi yayi bayani sosai, shi ma matashin yayi bayani akan cewar za su yi aiki tare da waye-waye da sauransu. Ka gani ba? Saboda shi, saboda ya ƙi jinin musulmi, ya ƙi jinin waye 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 waye. Kaga wannan aikin banza ne wannan. Ni ina kira ga su wannan ƙasashen da ya haramta masu Su bi sahun Chadi.
Sahun Chadi. To, madalla.
Su ma su yi maganin su a haka shine
Insha Allah za mu ci gaba da RFI Hausa. Ita nata shafin ta ce 'yan gudun hijira akalla 85,000 sun tsere zuwa Burundi daga gabashin Congo. 'Yan gudun hijirar akalla 85,000 ne suka tsallaka zuwa Burundi bayan da 'yan tawayen 'yan Ventura suka ci gaba da kutsawa cikin garuruwan gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a wannan Talata, inda suke gargaɗi akan matsalar da cunkoson jama'a za ta haifar a wato a nan gaba. Alhaji Barista, wani al'amari yana ci gaba da kunno kai ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, musamman biyo bayan yarjejeniyar da aka yi. To wannan dai tun makon da ya gabata ne, sanin kanka, waɗannan 'yan tawayen Ventura dama suka bazu, suka kwarara cikin wannan wato birni na Uvira, wanda kamar yadda muka sani yana kan iyaka da wato ainihin Burundi. To wannan birnin gaskiya suna aikata abin da ba shi kenan ba, suna cin karen su babu babbaka. Kuma halin yanzu mutane da yawa sun tsere daga gabashin Congo, kuma ana bayyana cewa birnin ma shi ma yana daga cikin birane da suke da ƙarfin wato ainihin tattalin arziki. To idan ka duba, wannan ya biyo bayan yarjejeniyar wanda shugaba Donald Trump ya shiga tsakani Paul Kagame da kuma Felix Tshisekedi. To a halin yanzu, duk da dai a shekaran jiya waɗannan tawayen Ventura sun bayyana cewa za su janye mayakansu a cikin wannan birni na Uvira domin mutunta yarjejeniyar da ainihin shugaba Donald Trump yake kan gaba na kawo ƙarshen wannan al'amari. Me za ka yi cewa kan wannan al'amari? Saboda a yanzu hakan gaskiya dubun dubatan mutane na akalla 85 suka rasa muhallinsu, suka shiga wato ainihin Burundi domin neman mafaka. Babu ingantaccen abinci, babu ingantattun magunguna, babu ingantattun sutura ko muhalli, abubuwa makamantansu. Me ke faruwa?
Shi fa yaƙi bala'i ne a duk ƙasashenmu nan da muke fuskantar harkan ta'addanci nan da sauransu. Ba abu ba ne mai kyau. Kaga shiga tsakani da Amerika suke yi akan sasancin su, kaga har zuwa yanzu abun babu canji, babu ci gaba. Kullum 'yan gudun hijira ƙara kurara suke.
Da duk tabbatar da waɗannan da suka yi 'yan tawayen Ventura na janye mayakansu.
a makwabtan ƙasashe. No, Ba su janye ba, a inda sun
Nace suka ce sun janye saboda mutunta wannan yarjejeniya.
Bari in gaya maka, inda sun janye, 'yan gudun hijira ba za su fita ba. Ya za a ce kana zaune lafiya a gidanka ka fita?
Har yanzu ba su
Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Suna ci gaba da kai musu hare-hare, imma su, imma wanda suka shiga rigarsu. Dama idan harkan ta'addanci ya tashi, akwai 'yan zaune gari banza wa'anda suke su ma sun samu makamai a banza. Yanzu sai su yi amfani da wannan dama, sai su ci gaba da illata mutane da dama. Haka ne.
To yanzu idan gaske ne sun janye, ba su ba ne, sai su ɗauki mataki, sai su yi bincike su waye suke fitar da mutane, su waye suke addaban mutane haka, sai su ɗauki mataki a kansu.
Haka ne.
Ai maganin biri karen arna, maganin ɗan iska sai ɗan iska.
Abin da ma ya kamata na yi tun a farko, neman yadda za a yi Su aje makamai sannan a kula yarjejeniya.
Su suka san inda suke. Su suka san inda suke. Yanzu in sun aje makamai ma, yanzu su wane ne? In ma sun aje makaman, su wane ne suke kai wannan hare-hare ne? Yanzu sai su nema su yi maganin su, shine kawai gaskiyar magana.
Waye mai ba su umarni?
Kuma shugabanni shine dole su yi wannan binciken.
Paul Kagame.
Kuma shi ainihin wato shugabannin ƙasashen su nan guda biyu, su Paul Kagame nan, ya kamata a ce su yi bincike kuma su yi tsari yadda za su dawo da 'yan gudun hijiran da suka fita daga ƙasashen suka shiga makwabtan ƙasashe da kuma ƙasashen duka biyu. Ya kamata a ce su yi tsari. Kaga ƙasashen duka biyu, kowanne na ƙasa daban-daban suna shiga wasu ƙasashe kuma suna gudun hijira, kuma kullum fita suke yi. Sai a yi bincike a san cewar me yake fitar da su, bayan me yake fitar da su, menene ya kasa, me zan ce, wato me kullum ana cewa an yi sulhu, an zauna lafiya, kuma ana ci gaba da suna ci gaba da gudun hijira, ana ci gaba da kashe su. To kaga wannan abu ne da ya kamata shugabannin su ɗauki mataki in dai da gaske suke, inda gaske suke za su yi zaman lafiya da shugabannin 'yan ta'addan nan. To kaga yana da kyau ya kasance cewar su san ya za su farfado da ƙauyuka da garurukan da mutane suka gudu suka bar garurukansu da sauransu. To wannan duka ya rage nasu su shugabannin ƙasashen.
Za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai. A shafinta ta ce gwamnatin Najeriya ta nemi afuwar Burkina Faso saboda keta sararin samaniyar ta. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya karɓi bakoncin ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar a ranar Laraba 17 ga watan Disamba 2025 a fadarsa da ke birnin Ouagadougou, inda suka rattaba hannu kan jirgin sama da sojojin Najeriya da suke tsare a ƙasar. Har ila yau dai wannan al'amari, Alhaji Abbas, ya kake gani wannan afuwa tawagar hukumomi na wato ƙasar tarayyar Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin ƙasashen waje na wannan ƙasa Captain Ibrahim Traore ya karɓe su kuma sun sasanta, sun tattauna? Kana ganin akwai yiwuwar ya karɓi wannan afuwa a irin wannan tafiyan da ake, saboda ila yau waɗannan sojoji 11 suna ajiye da
Zai karɓa. Na ga wasu fotuna yau da sai sun bayyana da su sojojin din, kuma sun sasanta.
An yi sulhu.
Ba laifi ba ne don sun nemi afuwan su hunda sun yi laifi. Kuma ƙarƙashin jagoranci shi Dr. Yusuf Maitama Tuggar, wanda ministan harkokin waje, wanda ya jagoranci tawagarsa suka isa ƙasar ɗin. Sun isa ƙasar ɗin da rikiyar ainihin wato wa'ansu daga cikin hafsoshin sojan sama na Najeriya, wanda ainihin suka isa, kuma shugaba Ibrahim Traore ya karɓe su a cikin mutunci da girmamawa da kuma wato me ake kira wato a cikin fara'a da girmamawa ƙwarai da gaske. Na ji daɗi irin tarban da ya yi masu, kuma ya girmama su, ya karɓe su, kuma duka suka yi jawabai a tsakanin su, kuma suka ba da haƙuri, kuma sun karɓi haƙurin, kuma sun yi karɓi afuwan da aka nema a wajensu. A wani bayani da na samu yau da safe ma da sun saki ainihin wato sojoji ɗin Sun riga sun sake su, domin na ga fotunan su sun bayyana a tare.
An riga an sako su kenan. Duk da dai ba son ra'ayinsu wannan jirgi ya sauka ba, sai matsalar fasaha Abuja so.
Wato ba shi ya zama To kaga sun yi bayani a wannan, amma da farko su wancan ba su yadda ba. To maimakon a ci gaba da cece kuce akan cewar batan hanya ne da sauransu, to abu mafi a'ala, shi minista harkokin wajen Najeriya ya yi dogon nazari da hikima, ya je ya ba da haƙuri akan cewar a ɗauki cewar an yi kuskuren ɗin, shikenan. Sojoji 11 nan wanda yake naga sun bayyana da shi minista, sun yi fotuna tare, to kaga a fadan shugaban ƙasa. To kaga wannan shine zai nuna cewar kenan an yi haƙuri kuma an bar su ne, kuma ina tsammanin za su dawo ma tare kenan yau, nike tsammanin cewar za su dawo tare zuwa ƙasar Najeriya. To kaga wannan ya nuna cewar duk saɓanin tsakanin Burkina da ECOWAS sai da yawo, duk saɓanin da yake tsakanin su, ba su manta ba cewar dukansu 'yan Afirka ba ne, ba su manta ba da cewar dukansu ɗaya ba ne, ba su manta ba dukansu cewar ƙasashen guda biyu suna da dogon alaƙa.
Da zumunci tun kamin a haifi su wa'annan sojojin, shi minista, shi shugaban Burkina, su ƙasashen Najeriya mai suna Najeriya da mai suna Burkina Faso suna da alaƙa mai ƙarfi tun kamin ma wa'annan masu zo duniya, su shugabannin nasu na yanzu. To kaga wannan sun yi la'akari da wannan abubuwan ɗin na kada wannan abun ya janyo masu kuma wani ƙarin zaman doya da manja, dama akwai shi. To kaga sassautawan da neman afuwan ɗin da kuma yafiyan ɗin abu ne wanda yake mai kyau, zai ƙara haɓaka da kawo zaman lafiya yankin ƙasashenmu. Kuma na jinjina ma shi shugaban Burkina Faso da ya tarbe su, da shi shugaba Yusuf Maitama Tuggar minista wanda yake jagoranci tawagarsa da hafsoshin sama, suka je kuma suka gana da shi. To kaga wannan abu ne mai kyau. An bi duk abun da aka ce maka za a yi sulhu, za a zauna a teburin shawara, ko menene za a samu mafita. Za a tattauna, za a zauna a teburin tattauna a tattauna, to ko menene za a samu mafita. Amma middi za a yi musayan maganganu daga nesa, to ba za a taɓa fahimtar juna ba. Amma kaga zuwan su abu ne wanda yake da kyau, kaga sun karɓo sojojinsu kuma za su dawo da su.
To insha Allah za mu shiga jaridar Mali, Mali.net. A shafinta ta ce AES za ta yi bankwana da kuɗin France CFA. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES na shirin karya haramtacciyar ƙasar Faransa bayan mulkin mallaka ta hanyar yin watsi da kuɗin France CFA. Yayin da shekarar 2025 ke gabatowa, Afirka ta Yamma za ta samu 'yancin kai na biyu. Wannan sauyi ya dogara ne kan ikon jihohin da abin ya shafa don gina cibiyoyi masu inganci, masu iya ƙarfafa ƙwarin gwiwa tsakanin al'umma da abokan hulɗarsu. Ƙawancin ƙasashen Sahel, wanda ke samun ƙarfafawa da ikon haƙar ma'adinai, tana dab da kawo ƙarshen kuɗin franc CFA. Wannan kuɗin da ya kwashe shekaru aru-aru, Alhaji Barista, shekara kusan za mu ya mu ce ko 85 suna amfani da wannan kuɗi tun shekarar 1945. Mali, Nijar da Burkina Faso kuma yanzu za mu ya mu ce kusan aski ne so gaban goshi, domin tun da suka balle da ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS, waɗannan ƙasashe suka ɗauki matakin wato ƙaddamar da kuɗi na bai ɗaya, suka ɗauki matakin ficewa komai da komai su rabu ne kawai da ainihin al'amari na Faransa da sauransu. To a yanzu za mu ya mu ce kusan abu ne ya riga da ya zo ƙarshe, suke ƙoƙarin ɗauka wannan mataki a tasu manufar. Mali, Nijar da Burkina Faso, idan ma da so samu farkon wannan shekara Janairu wannan al'amari ya fara wato ainihin tasiri a waɗannan ƙasashe guda uku. Kada ka manta, sanin kankani a kwanakin baya ko in makon da ya gabata suka yi taro, muhimmin taro, musamman Burkina Faso, na yadda za su kafa asusu na bai ɗaya da zai taimaka musu ɓangaren hadadar kuɗaɗe. Alhaji Abbas, ya kake ganin wannan wato yau na idan ya zama cewa Mali, Nijar da Burkina Faso sun samu kuɗi na bai ɗaya, ba amfani da franc CFA, yayin da wasu ƙasashe a nahiyar Afirka ke ci gaba da amfani da shi?
Wasu ƙasashe su ci gaba da amfani da shi, babu ruwansu, kowa kansa ya sani. Yadda suka amince da bankin su, ina ga mazauninsa a Bamako ne, wanda suka saka jari, za su saka jari Kudade biliyon 500 wanda ainihin wato za su fara sakawa.
Biliyan 500.
A gaskiya fitansu daga France CFA yanzu ne suke ƙara tabbatar ma mutane cewar da 'yan ƙasansu da gaske suke sun fita daga Faransa. Middin suna zagin Faransa, suna cewa sun bar tafiyan Faransa, suna aiki da franc CFA, to har izuwa gobe suna nan tare da Faransa. Rabuwansu da kuɗin franc CFA shine rabuwansu ina gana ƙarshe ainihin wato da ƙasan Faransa.
Dama shi ake jira tun tuntuni.
Rabuwansu na ƙarshe da ƙasan Faransa, wannan shine zai nuna, yake nuna mana cewar da gaske suke yi.
Kankan.
Franc CFA kuɗi ne wanda yake da ita kanta Faransa ɗin a ciki take. Daga baya ta ga kuɗin ba mai albarka ba ne, ta fita ta koma euro. Ai ina ga Faransa euro take amfani da shi. Ta fita ta koma euro, ta bar Faransa. Har izuwa gobe kowa ya sani cewar tana samun kaso mai tsoka wajen buga kuɗin franc CFA. Ai franc CFA ma ba da sunanta ba ne.
Sai sun buga. Muke amfana.
Ai sunan Faransa ne. Franc CFA ɗin ai sunan Faransa ɗin ne.
Dama.
Ka gane ba? To bayan da za ku ce kun rabu da Faransa, kuna amfani da sunan Faransa, Faransa aljihunku. Kun rabu da Faransa, kuna Faransa a bankin ku, Faransa aljihunku, Faransa ne a bankunan ku, Faransa ne a komai ɗinku, ku ce kuma kun rabu da Faransa, ai ba zai yiwu ba. Kuma kowa ya san Afirka ta Tsakiya, ƙasashen mu nan da muke amfani da franc CFA, da Afirka ta Yamma wanda suke amfani da franc CFA, Faransa kason da take ɗauka wajen maganan buga franc CFA ai ba ƙaramin biliyoyi take samu ba.
Yana ɗaya daga cikin la'akarin da ma suka yi Rabuwa da kuɗin.
Ba ƙaramin biliyoyi suke samu ba. To fitansu daga franc CFA zai ƙara karya tattalin arzikin Faransa, kuma su zai ƙara haɓaka tattalin arzikinsu, domin asaran da suke yi.
Na wajen biya da kuma ainihin wato fitar da franc CFA daga Faransa a Faransa ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, ka gani ba? To kaga yanzu ya kamata a ce su bullo da kuɗaɗen su. Kaga a duk ƙasashenmu na duniya, ƙasashen da suka ci gaba da ƙarfin tattalin arziki a duniya, za ka ga mafi akasari kuɗaɗen su ƙananan kuɗaɗe ne, kuma kuɗaɗen su su kaɗai suke amfani da kuɗin su. Ina amfanin kuɗi ƙasa biyu uku suna amfani da kuɗi ɗaya? Ai babu ci gaba.
Ba daidai ba ne.
Babu ci gaba a ƙasashen Afirka ta Faransa. Shi yasa kake ganin Najeriya, wallahi duk lalacin shugabancin Najeriya, duk lalacin Ghana da Afirka ta Kudu, shi yasa suka ci gaba, domin naira duk duniya ba inda zaka kai naira ka kashe in ba Najeriya ba. Haka zalika cedi, haka zalika kuɗin Ghana, haka zalika kuɗin Morocco da sauransu.
Suna nan.
Ka gani ba? Duk lalacin kuɗin su da Algeria, duk lalacin kuɗaɗen su da kuɗin Sudan, Misira, zaka gani ba inda zaka je ka kashe kuɗaɗen su sai a ƙasan su. Shi yasa tattalin arzikin su suka ci gaba. Amma wai sai fa mun nan zaka je Chadi nan, Gabon, ina ina ina, RCA, duk kuɗi ɗaya ne za ka yi amfani da shi.
Madalla.
Ina riba, ina ci gaba?
Madalla Alhaji Ai Barista, insha Allah lokaci ne na masu kallo da sauraro, bara mu saurari ra'ayoyinsu su kuma a daidai wannan lokaci a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani masu kallon ku da sauraron ku da garin likitar ta Jamhuriyar Nijar. Da ne wanda yake kallon ku da sauraron ku. Abdulazizu da Yaya Barista, ina jinjina muku kuma ina jin daɗin shirye-shiryen ku da masu kallon ku da sauraron ku, masu tsoma baki, dukkan su ina jinjina musu.
Tsohon direba. Alhaji Sani.
Zan yi magana akan samun sarƙaƙiya da kamar da kuke ganin a maido wancan zaman da aka yi tsakanin Chadi da Nijar da Kamaru da Najeriya akan Boko Haram.
Madalla.
Tsamin dangantaka wanda ta sa aka watsar da Boko Haram, kowa ya kama gabansa. Ba gaba ba ce ta tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Talakawan Najeriya da ƙananan ma'aikata su ne kai tsaye suke zagin shugabannin Nijar, suna zagin 'yan Nijar. Ai ba komai dai ya hasala mutane ma aka fita daga harkar su. Zage-zagen da Rara da yaran shi da su wani dan mulki, dukkan duk talakawan Najeriya an kai an rubuta wutar rikici, wallahi aikin talakawan Najeriya ne.
A'a, matsalar sojoji bai shafi waƙar Rara ba.
Su ba su da tarbiyya, kai tsaye suka zagi tun suna zagin shugabanninsu har ta kai sun fasa suna zagin shugabannin Nijar a kai tsaye.
Bai shafa ba.
Shi ya kawo rabuwar kawuna. Ai lokacin da aka zo Dikwa aka ce yan Boko Haram aka kama su a yaƙi, kowa ya gani a talabijin kuma ya san sojojin Chad babu sojojin Najeriya ɗaya. Wannan shugaban ƙasar namu da suke zagi, wannan wa suna Tchiani, da ya koro yan Boko Haram sai da ya wuce ba da su har sai da ya kusa kai su Gwaza, daga baya suka koma ko. To wannan wata karkara ce wadda take ba kowa bai jayo watsewar G5 Sahel, wallahi talakan Najeriya ne. Talakan Najeriya baya jin kuma ya zagi sarkin garin su, talakan Najeriya baya jin kuma ya zagi soji ko mun girman shi, talakan Najeriya baya kuma ya zagi shugaban wata ƙasa wadda abin da bai shahe ka ba. Shi yasa kake ganin G5 Sahel ta watse. Don haka kowa ya tsare ƙasar su. Mu bin ba fatan ma a komo, wallahi a tsare matsaya haka. Ko position militaire ne, Cameroon, Chad, Niger, Burkina, Mali, dukkan sauran position militaire ne. Talakawa da ka sani gabaki ɗaya kowa ya so zuwa shekara 2. Wasu muna sauraron ku.
Ancien chauffeur, mun gode tsohon direba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, da fatan ana cikin koshin lafiya ga baki ɗaya. To, ina gaishe ku, ina gaishe ku ya Barista Abdulaziz Garba.
Alhamdulillah.
Barkanku da ƙoƙari da faɗakar da al'umma ga baki ɗaya. To a gaskiya, wato ƙarin bayani da zan yi game da Boko Haram, wato su Boko Haram yaƙi irin wani ba yaƙi ba ne ma yi wannan ba yaƙi ba ne. Ta'addanci ne, wato ba sojoji ne wanda suke fitowa zahiran fito na fito ba. A'a, shigen na ta'addanci kawai suke yi, kila turo yara su zo da bambami bamba a jikinsu su yi waye-waye. To shi yasa abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a gaskiya fi sabilillahi.
Da ce sojoji Wanda suka ƙware ake yaƙi irin yadda yaƙi yake, da tuntuni an gama da su.
masu ƙunar baƙin wake ke nufi.
Mutane ne wanda da su ake ma'amala a masallatai, kasuwanci da sauransu. Su zo cikin gari su ko. To shi sa abun yake da wuya ai. Ba wai wata ƙungiya ne wanda ta ƙware a wani abun nan ba, a'a. To dalilin kenan, dalili na farko kenan. To shi sa har yanzu su 'yan gudun hijiran nan har yanzu ba za su samu mafita ba, saboda wannan ba a san da wa ma ake yaƙi ba. Da kuma game da sojojin Chadi, a gaskiya sojojin Chadi yawansu kun san jahilai ne, kamar yadda sojojin Kamaru suke faɗa, domin ba makaranta suke yi ba. Tun tashin Chadi a juyin mulki ake da Gazawa ne, wato Gazawan da asalinsu buzaye ne, shine Azawad ake so a ce, ake ce Gazawa. Wato sun tashi tun ga tarihinsu daman 'yan ta'adda ne, sun tashi da yaƙi. Tun da Chadi ta tashi a yaƙi take. To shi sa wani sa'in gwamnatin Chadi da sojojin duk gabaki ɗaya ba za su iya jituwa da Kamaru da Najeriya ba, domin Kamaru da Najeriya sojojinsu sojoji ne masu ilimi wanda suke karatu a makarantu na yadda tsarin yaƙi yake da sauransu. Su kuma wayannan yaƙi kawai suke ido a rufe, ba bin ka'ida, ba komai, rebel ne tun tashin su, rebel ne ai. Tun kafa Chadi rebel ne, tun zamanin su Tombalbaye, su waye waye, har yanzu a hakan ake, har yanzu a shigen irin wannan ake. To shi sa wani sa'in ba a jituwa da su, su so suke yi su fito ana yaƙi irin ta fala-fala, ba ka'ida, ba komai. To a taƙaice wannan ne dalilin da yasa yawanci ba cika tsara wani abun da su ba wallahi. Shi ne. To amma ba haka ba, sojojin Najeriya da Kamaru wallahi suna ƙoƙari, kuma akwai haɗin kai, har yanzu akwai haɗin kai. Shi yasa abun ya lafa ba kamar da ba. To shi ne ya lafa, ya lafa, ya lafa wallahi. Domin dai kamar yadda muke nanata, su Boko Haram ba wasu ƙungiyoyi ne na sojoji wanda suka san yaƙi kuma ga sunan an san su waye ba. A taƙaice dalilin kenan. Amma bi iznillahi ta'ala muna gani ba da juma ba za a kawo ƙarshen wannan abu, musamman Najeriya da Kamaru da yake su suke yaƙi irin ta ilimi da sauransu, da kuma su ma Chadin ɗin sun soma kai sojojinsu makaranta, domin muna nanata mafi yawansu wallahi jahilai ne, ɗaukan su ma kawai ake yi a saka su haka ba ilimi ta yaƙi ta zamani, ba a yin duk irin wannan a Chadi mafi yawansu. To a taƙaice ɗan ƙarin bayani dai da za mu iya yi kenan. Allah kare ƙasashenmu gabaki ɗaya ya kawo zaman lafiya, domin ita masifa ba ta da wani amfani a gaskiya fi sabilillahi, babu amfani, babu amfani. To ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma duk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗaya. To haka ya kasance, alhamdulillah. Muna gaishe ku, muna jinjina muku Abdulaziz Garba Yaya Barista da duk irin ƙoƙari da wannan talabijin
Saurara ko? Madalla Malam Hassan Luka. Babban yaya, mun gode.
Amma kuma a jahilcin nasu kuma hakan ai sun taimake mu.
'Yan Boko Haram. Suna yaƙan Boko Haram. Wa alaikum salam.
Muna gaida mu dai ƙasashen mu AES. Muna fata su fitar da wannan kuɗi. Ubangiji Allah ya sa su fitar da wannan kuɗi. Haka muke fata, Ubangiji Allah ya sa su fitar da wannan kuɗi. Muna lafiya, Ubangiji Allah ya yarda, Allah ya taimaka. Muna fata haka nan. Ubangiji Allah shi yarda mu ga wannan kuɗi sun fara aiki. Ina gaishe ku, ina ba ku dubun gaisuwa da fata alheri. Mai kallon ku da sauraron ku, Dauda ne daga Gaya, jamhuriyar Nijar, iyaka da Benin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam, Malam Dauda, mun gode. Masoyin Hausa Bakwai, mun gode sosai sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, jama'a ina kwana? Mun tashi lafiya. Ya wurarenku?
Alhamdulillah.
Ya gidajenku, kowa na lafiya? Allah Ubangiji ya ƙara muna lafiya. Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da fashin baki ma al'umma baki ɗaya. Sannun ku. To, gaisuwa dai muka shigo da shi. Kamar magana kuka faɗi na wasu kuma su suna fariya ne, wanga yan Benin, Togo da yawa su suna fariya ne, wai su garuka kuɗin su na cin garuka da yawa. To, a sai ma aka duba sai koma bayan kenan. To, haka abin ke tafiya. Mutum na cikin koma baya bai gane sai dai in an sanar da shi. Sai sa an fashe musu baki kenan. Fata na da yawa na saurare. Don wani abu ne suna gan kamar sai faɗi ana cin garuka da yawa. Shi ke da buɗe ido, a shi mun ke da koma baya. To, Allah ya taimake mu duka baki ɗaya.
Amin summa amin da.
Gaisuwa na ya shafe ku jama'a, Allah ya kai ku Gidajen ku lafiya.
Madalla. Mun gode sosai sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Hajiya.
Salamu alaikum Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Duk mauvais gouvernement ne. Mauvais gouvernement, mauvais gouvernement Boko Haram ɗin nan da wayannan abun nan, su gefe Marwa nan, mauvais gouvernement ne. Zamani a Ahidjo da akwai Boko Haram ne? Zamanin lokacin Ahidjo da akwai Boko Haram ne? Duk mauvais gouvernement ne, ba su iya gouvernement, ba su iya aiki ba. Haka ne, ba komai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar.
Jama'a na wannan zaure mai Barkanku da asuba.
Kana duniya kuwa? Kwana biyu.
Alhaji Malam Yaya Barista, barka da warhaka da Abdulaziz.
Mutanen Chadi.
Kwana biyu.
Kwana biyu kam.
Mun taɓo su ai.
Allah kenan, an taɓo Chadi. Amin summa amin.
Mun ga abubuwan da yake faruwa da tsakanin Najeriya da Burkina Faso. To ya kamata wasu shugabanni su ɗau izina kamar haka. Kaga dai mun ga yadda ministan wannan ƙasar waje da ministan na Affaires étrangères da ya zo aka tarbe sa gunin daɗi kamar ba problème.
Wallahi.
Kaga yara ƙanana suna muku manya kenan.
Ka gani ko?
Kamar ba ku waye ba.
Hausa Bakwai.
Kaga duk iya cikin dattako.
Shine nake gaya maka ba.
Abin da zai yi ya kula, ya daina biya wa Faransa.
Abin Haka ne.
Kaga dai an sallame sojojinsa cikin kwanciyar hankali, ba matsala ba komi. To Allah ya rufa asiri, mu ire-iren wa'annan muke so. Ire-iren wa'annan muke so. Allah ya kare. Allah ya kare. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Mun gode Abubakar Muhammad, kwana biyu ka guje mu. Yau ka bullo, mun gode.
Assalamu alaikum wa
To madalla, mun gode sosai ga waɗanda suka turo sautukansu. Yanayin lokaci a nan za mu naɗe tabarman shirin, insha Allahu sai gobe Juma'a idan mai kowa mai komai ya kai mu za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Godiya ta musamman a koda yaushe a ɗakin watsa shirye-shirye Adamu Sado injiniya, a ƙarƙashin babban mai gida Abdullahi Sado muke gabatar da shiri a koda yaushe. Sai kuma mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sado, ni Abdulaziz Garba da Alhaji Yayi Barista muke ce da ku mu haɗu gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.